رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan ka yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin, daren Talata, yau 10 ne ga watan Ramadan, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda kuma ya dace da 10 ga watan uku, hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta, ina ga mun karanta har zuwa aya ta 4, amma ban fassara ta ba, lokaci ya cin mana. Za mu sake tashi daga kan wannan aya daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Hiya Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya.
Amin.
Ina ga akwai tambayoyi, amma saboda babu lokaci za mu bar tambayin har zuwa gobe insha Allah. Kai tsaye za mu shiga karatu. Mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala a jiya yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da Alƙur'ani da ya ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ya kai wannan annabi mai girma, ba mu saukar maka da wannan Alƙur'ani ba dan ka sha wahala ko kuma dan ka wahala. Haka nan ba mu saukar maka da Alƙur'ani ba dan ka ainihin taɓe. Duk yana ɗaukan wannan ma'ana. Kalmar shaƙawa yana ɗaukan karkacewa ko taɓewa, yana kuma ɗaukan wahala. To Allah ce duka waɗannan ababe guda biyu ba wannan shine dalilin saukar maka da wannan Alƙur'ani ba. Duk da addinin Musulunci addini ne wanda yake buƙatar mujahada, sai an kai ruwa, an kai mi, an kai goro, an kai mari, in ji Hausawa ko? Sai an yi mujahada kamar yadda sahabbai suka yi, sai an ainihin yi kamar ana yi, saboda aljanna tana da tsada. Annabi ce ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Yace ainihin haja ta Allah tana da tsada, kamar abin da ka kasa kana siyarwa, to na Allah mai tsada ne. Abin da Allah kuma ya kasa yake siyarwa ita ce aljanna. Ba a samun ta gara basa, sai an yi aiki da gaske, sai kuma Allah ya lulluɓe ka da rahamar shi. Dan aikin naka kaɗai ba shi zai baka aljannan ba. Idan aka ce ka zo a yi lissafi tsakanin aikin da kai na ibada da ababen da Allah ya maka na falala da rahama, ka biya shi, ko ɗigon ruwan aljanna ba za a baka ba. Haka ne ko ba haka ba? Yasa wani yake cewa daga cikin magabata ya yi rashin lafiya, sai aka matsa mishi akan ya sha magani, sai ce ba zai sha ba. Sai ce ya yi shekara kaza lafiyan shi kalau, bai biya Allah komai ba. To yanzu daga ɗan wannan kwanakin kuma sai a ce ya fara raki. A ƙarfin imani irin nasu kenan ba ko? Yawwa, kar ka ce ni nace ka yi. Yawwa, a ce ba za ka je asibiti ba, ka ci an faɗa wurin tafsiri. To saboda haka so sun kai wannan martaban na imani su yi irin wannan abu. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce babban hikiman shi yasa manzo Allah in ka duba yakan yi sallan dare har kafafun shi su kumbura. Allah na Aisha ke tambaye shi, me yasa kake wahalar da kanka bayan Allah ya maka gafara abin da ka aikata da wanda za ka aikata nan gaba, balle ma ba za ka aikata ba? Sai ce ya Aisha, afala akuna abdan shakura, shin ba zan kasance bawa mai godiya ba? A cin da Allah min waɗannan ni'imomi, to ya kamata in gode mishi. Ke sa Albusiri ke faɗa cikin baiti, ya ce zalamtu sunnata ma ahya zalami ila an ishtakat qadamahu durru min warami. Maula ya salli wa sallim da'iman abadan ala habibi khairil khalqi kullihim. Haka ne ko? Yawa, sai mu koma kawai mu ma waje muku Abu Dawud. To abin da ke akwai shine kaga ya ce zalamtu sunnata man ahya zalami, na zalunci sunnan wanda ya raya duffai, yana nufin darare, ya raya su da ibada. Anishta karka da mahu durra, Har sai da digadigan shi suka yi kukan kumburi, suka yi kukan ciwo, min warami, daga kumburi, bi ma'ana kafafun shi sun kumbura. Kaga manzon Allah kenan. To Allah ce ba na saukar maka da alqur'ani ba ne dan ka wahala, illa tazkiratan liman yakhsha, sai dai zamo tunatarwa, wa'azi da gargaɗi, liman yakhsha, ga wanda yake da takawa, ga wanda yake tsoron Allah, ga wanda yake kaffa kaffa a cikin rayuwar shi. To sai ya ce shi wannan qur'anin tanzilan, tanzilan ɗin nan masdar ne, masdar ne na nazzala yunazzilu tanzilan. An gane ko? Kaman farraja yufarriju tafrijan, sarraha yusarrihu tasrihan, ala wazin fa'ala yufa'ilu taf'ilan. To da Allah ya ce tanzilan, masdar na saukarwa. To saboda me ya kamata a ce abun saukarwa ko kuma an saukar da shi, sai aka ce ko saukarwa? An gane ko? Ka san akwai ya saukar, yana saukarwa, saukar, saukarwa. Kun gane wannan Hausar? Saukarwa shine masdar, ba aiki ba ne ba. Misali kamar wanki, kaga masdar ne, yayi wanki, yana wanki, i wanki shine aiki, amma wanki ba aiki ba ne ba. An gane ko? Haka wanka ba aiki ba ne, yayi wanka shine aiki, ko yana wanka ko i wanka. Karatu kaga ba aiki ba ne, amma yayi karatu, yana karatu, i karatu, to shine masdar. An gane ko? To sai aka ce tanzilan, saukarwa, mimman khalaqal arda, daga wanda ya halicci ƙasa, was samawatil ula, da sammai maɗaukaka, da sammai maɗaukaka. To a nan sai malamai suka ce akan kawo masdar ya zo da ma'ana na ainihin duk abin da ake buƙata. Kaga madana a ce almunazzal ko munazzalun, sauƙaƙƙe ne, sai aka ce saukarwa. Idan ka ɗauki kissan Annabi Nuhu cikin Suratu Hudu, a lokacin da za a hau jirgin ruwa, mahaifin shi ya kira shi ya hau, ya ce shi ba zai hau ba. Sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma'i, ga can wani dutse zan hau, zai bani kariya daga wannan ruwan tufana. Qala la asima lima min amrillahi illa man rahim wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. To Allah dama ya ce kar ya roƙe shi ya ba wani kariya. To shi a tunanin shi banda ahalin shi a ciki, ya ce innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Ya Allah, ga ɗana ai yana cikin iyalaina. Dan Allah ya ce zan tsiratar da kai wa ahalaka, zan tsiratar da kuma iyalanka, sai ga kuma ga ɗan shi zai halaka. Shi yasa ya ce innabni min ahli, ya Allah, to ai ɗana ma na cikin iyalaina. To Allah sai ya ce innahu laysa min ahli, innahu amalun ghairu salih. Amalun madadin innahu amila, zaka ce innahu amalun. Kun gano wannan abin da kyau? Sai aka ce ai dan naka aiki ne mara kyau, ba ce ba yayi aiki mara kyau. Saboda me? Saboda ƙarfafa zance. Shi karan kanshi ma mummuna aiki ne, ba ma wai yayi mummuna aiki ba, shi karan kanshi ma amalun ne gairu salihi. To shine nan tanzilan, madadin an saukar da shi kawai shine ma saukarwa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Saboda ƙarfafa matsayi na Alƙur'ani mai girma, shi karan kanshi saukarwa ne, mimman khalaqal arda, daga wanda ya halicci ainihin ƙasa, was samawatil ula, da kuma sammai maɗaukaka. Allah sai ce ar-rahman alal arshi stawa. Ar-rahmanu, ubangijin rahama, alal arshi stawa, ya daidaita kan al'arshi. Wasu malamai suka ce ar-rahman mubtada kenan, alal arshi stawa shine khabar. Wasu malamai suka ce a'a, ar-rahmanu khabar ne, mubtada din an shafe shi, zai zama huwa ar-rahmanu. Ina fata an gane, huwa shine mubtada, ar-rahmanu shine khabar. Kuma dai menene? Ar-rahmanu, ubangijin rahama, istawa, ya daidaita, alal arshi, akan al'arshi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan gabar malamai sun kai sun kawo dangane da tattauna daidaiton Ubangiji akan al'arshi. Abu ne da ke alaƙa da aƙida, ke sa ko buƙatan ai cikakken bayani akan shi. Domin ɗan adam a hankali da Allah ya bashi kawai Ya yadda Allah yana sama. Ke san kana addu'a kake daga hannu sama. Haka ne ko ba haka ba? Kuma mun yadda duka da labarin Isra'i da Miraji, an tafi da annabi saman sama. Ina aka kai shi? Wurin Ubangiji subhanahu wataala. An gane ko? To sai aka ce hankalin ɗan adam kawai ya yadda Allah na sama. Yasa ko yaro ƙarami a fitira sai ya kalli sama ya ce Allah yana can. Saboda fitira ce ta ɗan adam, nature. Nature ɗan adam ta yadda Allah yana sama. Ko da babu dalili, kun gane ko? To sai Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa. To ƙarƙashin wannan malamai sun tattauna, sun yi maganganu masu tarin yawa. Kalman alal arshi stawa ko istawa alal arshi ya zo a wurare guda bakwai cikin Qur'ani mai girma. A wurare ɗaya har guda bakwai. Amma saboda babu lokaci gaskiya ba za mu kawo ayoyin ba. Amma da ayoyin har guda bakwai, an fara daga suratul A'raf an ƙara cikin suratul Hadid. Wurare ne guda bakwai. Kun fahimci wannan abin da kyau? Bari mu koma wurin wanda aka ba wa Alƙur'ani din. Shi ya kamata ya fassara mana asalin istiwayin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shin yana daga cikin aƙida na annabi da sahabbai da kuma aƙidan tabi'ai a ce Allah yana ko'ina, ko kuma sai da ce ilimin shi yana ko'ina? Shi Allah jin shi yana ko'ina, ganin shi yana ko'ina, ilimin shi na ko'ina. Amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala baka ce masa yana cikin wannan duniya. Yanzu azal misali, in ka ɗauki wannan abin da ke gabana, akwai abin da bana gani? Babu shi. Zan iya shiga cikin littafin nan? Ba zai yi ba. Allah sa kun gane abin da ke. Idan ka ɗauki kwandala ka ɗora tafi hannunka, akwai abin da baka gani a cikinta? To ya za a ce kana cikin kwandalan kuma? Zai yiwu? To kafin mu je wannan, don ku gane abun, bari mu yi amfani da ababe na science. Amma a taƙaice, don babu lokaci. Wannan planet da muke ciki na Earth, duk girman shi da kake gani ɗin nan fa, idan an kwatanta shi da wasu planet, shi ba komi ba ne ba. Yanzu ka ɗauki misali Jupiter, duniyar Jupiter ita kaɗai. Kafin mu kai Jupiter, ka ɗauki nisan tsakaninmu da Mars. Tsakanin wannan duniyar da duniyar Mars, tun ɗan adam bai taɓa zuwa Mars ba har yanzu. A cikin 2021, hukumar NASA ta Amurka ta tura robot don ya je wurin ya binciko ɗan adam zai iya zuwa wannan wurin. Da aka tura shi sai da ya wata 7 yana gudu. Wata 7 kafin ya kai duniyar Mars. Kun gane wannan abin da wata 7 yayi. Saboda tsakanin Earth da Mars tafiyan kilomita miliyan 140 ne. Miliyan 140 shine nisan da ke tsakaninmu da Mars. Har yanzu robot ɗin yana ce yana ta ɗauke-ɗauke. Har yanzu bai dawo ba. Yana ta ɗauke-ɗauke. Ya binciko saboda wai an gano wannan duniyar za ta ƙare. To ai ƙoƙari a koma can. Da kafirci kenan. Kun gane ko? To duka fa wannan kaga nisan da ke tsakaninmu da Mars, mun ce tafiyan kilomita 140. Abinda ɗan adam ya yi wanda ni a yau fi komai bani mamaki, babu kaman Parker Solar Probe, abin da fi komai gudu, babu abin da ɗan adam ya kera wanda ya kai wannan gudu. Zai iya gudu daga London zuwa Los Angeles a cikin sakan 49. Ya fi bindiga gudu. Cikin seconds 49. Ƙasa da minti ne ba. Kun gane wannan abin da kyau? In ban da mala'ika da haske da ikon Allah, ba abin da ya kai shi gudu. Sai zuciya. Ba abu, in dai ɗan adam ne wani abu, babu abin da ya kai wannan gudu. To amma zai ɗau lokaci kafin ya kai inda aka tura shi. To wannan Mars kenan. Ka ɗauki misalin Jupiter. Tsakanin nisan duniyar Jupiter da wannan duniyar tamu da muke ciki shine tafiyan kilomita miliyan 961 a lokacin da yake nesa da Mars. Amma akwai lokacin da yake matsowa, kama a yanzu haka, tun daga cikin watan Nuwamba har zuwa watan Mai yana matsowa kusa da Mars. Daga cikin watan Mai za a daina ganin shi, daga nan har zuwa Nuwamba. To a lokacin da yake kurkusa ma da duniyar nan da za mu iya ganin shi kamar tauraro, Shine tsakaninmu da shi tafiyan kilomita 588. Sannan girman duniyar Jupiter ya ninka wannan duniyar ta Earth sau 283. 283 ya ninka times na wannan Earth da muke ciki. Suka ce idan kana so ka gane inda Allah zai sauko Jupiter ta faɗo kanmu, yadda za ka kwatanta abu, kamar ka samu kwantar tabara ka ajiye shi a ƙasa, sai ka hau kamar bene mai hawa kamar 100, kamar irin World Trade Center misali, ko irin su Burjul Khalifa da ke Dubai, ire-iren waɗannan dogayen benaye. Sai ka ɗauki dutsen da ya kai girman kankana, babban kankana, sai ka wurgo shi daga ƙarshe faɗo a kan kwantar tabara. Me zai faru? In akwai abin da ya fi rugurugu, ina fata an gane, sai dai rigirgi. Kun gane wannan abin da kyau? To duk wannan maganar da muke da nisan da ke tsakanin duniyan Earth da duniyan Jupiter da girmanta da wa, dukka suna ma baina samawati wal ardi, tsakanin samai da ƙasai suke, ba sun fita daga cikin ma baina samawati wal ardi ba ne ba. Kuna fahimta wannan abin da kyau? Sannan idan ka ɗauki samman bakwai da ƙasan bakwai gaba ɗayansu, dukkansu ka haɗa su, ya tabbata a cikin hadisi ba a science ba, daga annabin da ke karɓan saƙo na wahayi alaihi salatu wassalam, ya ce kowace sama tsakaninta da ‘yar uwarta da fi shekara 500 a abin da yake mai gudun tsiya. An gane ko? Yasa aka ce a lokacin ya gaya wa sahabbai ne hankali kawai su ne sun yi imani da shi, don ba san abin da ya fi doki gudu ba a lokacin. Balle yanzu da ake da Parker Solar Probe, wanda daga nan zuwa Lagos sai dai ka ce sakan ɗaya, inda zai daga London zuwa Los Angeles a cikin sakan 40 da wani abu, saboda ya fi bindiga gudu. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai suka ce idan aka tattara waɗannan ababen gaba ɗayan su kaf, da sama ta ɗaya zuwa ta bakwai, da ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai, wa ma bainahuma duka haɗa, sai a wurga su akan kursiyin Ubangiji. To kaman ka wurga kwandala ne a dokan daji a cikin sahara, irin saharan da ke Nijar misali, irin Agadas, in ka taɓa ga irin wannan saharan ko a TV ko irin su Libya, to sai ka wurga kwandala, to gaba ɗayan su haka za su zo akan kursiyin Ubangiji. Yasa ce wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyu al-azim. To shi kursiyun shine ƙarshe, yana saman sama ta bakwai. To saman kursiyun kuma sai ruwa, wanda Allah kaɗai ya sanya yake. To saman ruwan kuma na al'arshin Ubangiji yake. Shi ce wa kana arshuhu alal ma. Ina fata kun gane. To idan ka ɗauki kursiyun duk girmanta sai ka wurga ta a cikin al'arshi, ita ma kaman ka wurga kwandala ne a cikin sahara. To ya zaka zo ka ce Allah na zaune a nan wurin? Kaman kai ne ka ce zaka shiga cikin sisi. Ka san sisi ai? Yara ba san sisi ba kila. An gane ku? Kaga shine kuɗi mafi kankanta da misali da ake da shi a coins. To a ce kaman kai a ce wa ka shiga cikin wannan, ko a ce irin kallon yara ɗin nan da ake ka daga Makka a da, sai a ce mutum zai shiga ciki, zai yi? Ba zai yi ba. Yadda za ka samu a tafin hannunka ka kalla, to duniya gaba ɗaya ba ta kai fuka-fukin sauro a wurin Allah ba subhanahu wataala. Sai shi sa ilimin Allah da jin shi da ganin shi ya kewaye komai, amma Allah ka yana kan al'arshi subhanahu wataala. Wannan idan za mu magana a scientific aspect sai mu ƙara lokacin gaba ɗaya. Bari bar wannan abu, bari mu koma hadisai kuma. Allahumma amin. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam cikin ruwan Imam Abu Dawud. Yau arama za ka sha hutu, yau babu jan aya. Daga ruwayan Abu Dawuda da Imam Tirmidhi da Imam Ahmad dan Hanbal, daga babban sahabi Abdullahi dan Amr dan As, Allah ƙara masa yadda, ya ce annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, ya ce arrahimuna yarhamuhumur Rahman, Masu tausayi da jinƙai, to Ubangiji a su ma yana tausayin su, yana jinƙansu. Sai annabi ce irhamu man fil ardi, ku tausaya waɗanda suke ban ƙasa, yarhamukum man fis samai. Arrahmanun da ke sama kuma zai tausaya mu. Yanzu me annabi ke tabbatarwa? Allahu fis sama. An gane ko? Dan ya ce ku tausaya wa waɗanda suke ban ƙasa, wanda ke sama zai tausaya mu. Ke sa a cikin Qur'ani Allah ce a amintum man fis sama'i ame an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Kaga a amintum man fis sama'i, menene man fis sama'i? Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata, wani hadisi daban daga manzo sallallahu alaihi wasallama, hadisi ne mai tsayi, hadisi Abu Sa'id al-Khudri, Bukhari da Muslim da sun ruwaito shi. Shine hadisi na 4351 cikin Bukhari. Sannan a cikin Muslim shine hadisi na 1064. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, a cikin hadisin akwai gaban da annabi ya faɗa, ita ce hujja, ita zan kawo. Yace ala ta'manuni, shin ba za ku aminta da ni ba, ba za ku yarda da ni ba? Wa ana aminu man fi sama'i, bayan ni ne aminin wanda ke cikin sama. Waye kenan? Allah subhanahu wataala. Wani hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, shi ma cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda. Annabi ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa na take hannun shi, na rantse da wanda raina ke hannun shi, ma min rajulin, babu wani mutum, yadda umratahu ila firashihi, da zai kira iyalin shi zuwa ga kwanciya, ya kira ta yana buƙatar ta zuwa ga saduwa, fata'aba alaihi, taki ba shi haɗin kai, sai annabi ce illa kana allazi fis sama'i, face wannan da yake sama, sakhitan alaiha, yana mai fushi da ita, hatta yarda anha, har sai mijinta ya ainihin yafe mata, ya yarda da ita. Matukar ya yi fushi da ita, ya kwana yana fushi, sai annabi ce wanda ke cikin sama ma zai kwana yana fushi da ita. Waye kenan? Allah subhanahu wataala. Ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Dr. Ahmad Biyu ke, Allah mishi rahama, wanda mun yi karatu na tsawon shekaru a gunshi, Allah mishi rahama. Ƙarƙashin wannan hadisin yake kawo wani abu, sai ya ce annabi ya ce duk mutumin da ya kira matarsa zuwa ga kwanciya ta ƙi, Allah zai fushi da shi. Sai ce kai kuma in ta neme ka kaƙi, sai ya samu albarka ko? An gane ko? To kun dai ji abin da annabi faɗa cikin wannan hadisin. Sai wani hadisi daban shi ma wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Muna ta ka hadisin Bukhari da Muslim dan kar ma ka zo ka ce mana sanadin akwai rauni. To an kawo maka muttafaqun alaihi. Sai ce ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil layli wa mala'ikatun bin nahari. Mala'iku suna musayar aiki tsakaninsu da juna a cikin ku. Waɗannan su zo da safe su tafi da yamma, waɗannan su zo suna karɓe karɓe. Sai ce wa yajtami'una fi salatil asri wa salatil fajr. Lokacin canjin aikin su shine lokacin sallar la'asar da lokacin sallar asuba. Idan waɗannan sun zo da asuba, sai waɗannan su tafi, sai su dawo da la'asar, waɗannan kuma su tafi. Sai annabi ce abin da suke kenan ana cikin wannan abun, ya ce thumma ya'ruju alladhina batu fikum, waɗanda suka kwana tare da ku wanda za a karɓe su lokacin sallar asuba, sai su hau sama. Fa yas'aluhum wa huwa a'lamu bihim, Allah sai ya tambaye su alhali ya fi su sanin abin da ya faru. Ba yana tambaya ba ne dan bai sani ba. Ke ce wa yas'aluhum wa huwa a'lamu bihim, kaifa taraktum ibadi, yaya kuka bar bayina? Fa yaquluna, he su ce taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Lokacin da muka je suna sallah, lokacin da za mu bar su ma suna sallah, tunda lokacin sallah suke zuwa. Ina fata an gane. To kaga ana annabi ya ce summa ya'ruju, sannan he su hau sama su koma wurin Ubangiji, wa yas'aluhum, sai ya tambaye su, wa huwa a'lamu bihim, alhali ya fi su sanin me ya faru. To ina suke hawa sama? Wannan kenan. Sai hadisi na ƙarshe da zan tsaya a kai, hadisin Imam Bukhari wanda Abu Hurairah ya rawaito, Allah ya ƙara masa yadda. Yace annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, ya ce inna Allaha kataba kitaban, Allah ya rubuta wani littafi qabla an yakhluqa al-khalqa, tun kafin ya halicci halittu. Shine Lauhul Mahfuz kenan ko? Ya rubuta duk abin da zai faru a cikin wannan littafin. Ke sa hatta Qur'ani daga cikin shi aka tsakuro shi. Yasa Allah ce bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. Alqur'ani ne wanda yake samamme a cikin lauhul mahfuz. Sannan ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, shine lauhul mahfuz din kenan. To sai ce Allah ya rubuta wani littafi qabla an yakhluqa al-khalqa. A cikin littafin sai ya rubuta inna rahmati, lalle rahamata, sabaqat ghadabi, ta riga yi fushina. Bi ma'ana rahaman Allah tana riga fushin Allah zuwa. Yasa ai tabarna, ai tabarna, Allah ba zai fushi ba, sai rahaman shi ne za ta yi ta zuwa, ba ainihin fushin shi ba. Sai annabi ta fa huwa maktubun indahu fawqa al-arshi, in ji annabi alaihi salatu wassalam, ya ce littafin yana nan a rubuce indahu. Me fasara wannan da Hausa? Indahu, a wurin shi, fawqa al'arshi, a saman al'arshi. Ina fata an gane. To irin waɗannan hadisan sun fi guda 100, amma ga guda biyar sun isa. An gane ko? Dama sai a kawo kaɗan ajiye saura sai wani lokaci kuma. To wannan shine dalilai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan hadisan ƙarara annabi ya nuna ce Allahu fi sama'i wa ilmuhu fi kulli makani. Sai kuma sahabban annabi, Allah ya ƙara musu yadda, alaihi salatu wassalam. Bari mu ji daga bakin sahabbai, su da suka karɓi wannan addini a wurin shi, haka ya ta tahowa har zuwa gare mu, ya suka fahimci wannan aya, ya suka fahimci ar-rahmanu ala arshi stawa. Abu na farko, Imamun Nasa'i ya roto da sanadi ingantacce zuwa ga Sa'ad bin Abi Waqas, Allah ƙara masa yadda. Sa'ad bin Abi Waqas ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li Sa'ad bin Mu'adh, annabi ya gaya wa Sa'ad dan Mu'adh, shugaban Yahudawa na Madina a lokacin. An kawo waɗansu masu laifi, sai annabi ce ainihin ya alƙalanci tsakaninsu, tunda ɗan uwansu ne, yaransu ne. Duk yanda aka yi za ce ana danginmu ne, ba zai zalunce mu ba. To da ya hukunci tsakaninsu, ƙala sai annabi ce laqad hakamta fihim, haƙiƙa kayi hukunci tsakaninsu bi hukumil malik, da hukuncin malik, shine maliki yawmiddin. An gane ko? Yace min fawqi sab'a samawati, daga saman sama ta bakwai, dan yana saman sama ta bakwai ne shi. Hatta sama ta ɗaya zuwa ta bakwai ɗin Allah ba ciki yake ba, ya masa kaɗan ya zauna. Dan dukkan su ba su kai girman kursiyu ba, kursiyun ko bai kai girman al'arshi ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Sannan wata ruwaya kuma daban wanda aka ruwaito daga wajen ɗaya daga cikin sahabbai, Allah ƙara masa yadda, yake cewa, ya ce kana bi ardina habarun min al-yahud, yayi magana mai tsayi, yuqalu lahu Ibn Shahalan, fa zakara al-haditha. A ƙarshe ce fa kharajtu muhajiran ila nabi, sai na fita ina mai hijira zuwa Madina wurin annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace fa idza huwa, sai gashi shi wannan annabin na same shi, wa man ma'ahu, da sahabban da ke tare da shi, wallazina ma'ahu kenan, ashidda alal kufar rahama bainahum, shine wa man ma'ahu, da waɗanda suke tare da annabi, yasjuduna ala wujuhihim, sai na samu suna sa goshin su a ƙasa suna sujjada. Wa yaz'umuna, wai suna faɗan cewa anna ilahahum fis sama'i, Allahn su yana sama. Shi lokacin kafiri ne. Yace da ya zo Madina ya samu annabi da sahabbai, in lokaci ga an ji ana sa goshi a ƙasa, kuma wa yaz'umuna, suna faɗa su waɗannan sahabban da annabin nasu, anna ilahahum, wai ilahunsu wanda suke bautawa, fis sama'i, yana sama. Yace fa aslamtu, ni ma sai na musulunta. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kaga wannan magana daga bakin waje, daga bakin sahabbai. Dan zaman da ya kafin ya musulunta, ga abin da ya gani, ga abin da ya ji, ya ce fa aslamtu, ni ma sai na musulunta. Allah ƙara masa yadda. Sannan wata ruwaya daban wanda ita ma ruwaya ce wanda ainihin Addarimi ya kawo ta a cikin Arraddu alal Jahmiya, daga wani daga cikin tabi'ai, ya ce Abu Yazid ƙala, ya ce laqiya Umaru ibn al-Khattab imra'atan. Sayyidina Umar yana tafiya cikin Madina sai haɗu da wata mata, yuqalu laha Khawlatu, ana kiranta da suna Khawlatu.
Ita ce Khawlatu bintu Sa'laba, wanda aka saukar da suratul Mujadala dalilinta. An gane ko? Saboda ta kawo ƙarar mijinta wurin Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya saukar da qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. To wannan ayan ta sauka ne dalilin wannan matan da ayoyi da suka biyo baya. To bayan Annabi ya rasu, Umar yana khalifa musulmai, yana tafiya cikin Madina sai haɗu da wannan matan. Wa huwa yasiru ma'an nas, a lokacin Umar yana tafiya tare da mutane, tawagar sahabbai suna bin shi. Fastauka fathu, sai ta tsaye da Sayyidina Umar. Ya kai sarkin musulmai, tsaya, ina son magana da kai. Sai ya tsaya. Kama a ce gwamna zai wuce a jiniya kamar sa haka, akwai magana. Sai ya tsaya, sai ku tattauna. Arama zai yi ko? To shikenan sai ya tsaya. Da ya tsaya, Sayyidina Umar wadana minha, ya matso kusa da matan, wa asga ilaiha ra'sahu, ya karkatar da ainihin kanshi kusa da matan dan ya ji me za ta faɗa, saboda tsaban girmamawa a matsayin shi ba na shugaban musulman duniya gaba ɗaya, ba wai sarkin Madina ba. Shine sai ce hatta qadat hajataha, har sai da ta gama biyan bukatanta na abin da take so ta gaya mishi. Wan sarafat, Umar sai kama hanya tafi, ga jama'a suna jiran shi. Faƙala lahu rajulu, sai wani mutum ya ce sai da Umar, ya amiral mu'minina, ya kai sarkin mummunai, ya kai amiral mu'minin, sarkin mu'minai, habasta rijala Quraish, ka tsaye da mutane manya-manyan Qurayshawa, ala hadhihi al-ajuz, akan wannan tsohuwar matan, ga manya-manyan sahabbai suna ta jiranka akan wannan matan, kana ta bata mana lokaci. Qala, sai Umar ya ce, wai haka, wai haka, kama Allah ya wadaranka, ko kuma ka ce kai tonka, amma kai baka san me kake ba. Hal tadri man hadi, ko ka san wannan matan wace ce da kace na tsaye da ku ina bata lokaci? Sai ce kala la, ya ce wallahi ba ban santa ba, a tsabar iya yi ne kawai. Kaga sai na Umar yana girmama wannan matan, yana tsayawa duk saurin shi saurare ta, da ɓata masa lokaci har ya sun koyar da kai ji me take so ta gaya mishi. A bai kamata ma kai wannan magana, amma yayi magana ne da ya ƙara, Allah zai ƙara bayyana masa wace ce ita. Ƙala, sai Umar ya ce, hadhihi imra'atu, wannan ita ce matar da sami Allahu shakawaha, Allah ya ji kukanta da ta zo wurin Annabi, min fauqi sab'i samawatin, daga saman bakwai, daga saman saman bakwai Allah ya ji abin da ya faru, take aka turo mala'ika Jibrilu. To kaga a nan Sayyidina Umar yana tabbatar da ce hadhihi Khawlatu bintu Sa'laba, ai wannan ita ce Khawlatu yar Sa'laba. Wallahi, ya ce na rantse da Allah, inji Umar, laulam tan sarif anni, ya ce inda a ce matan nan bata ƙyale ni ba ilal laili, daga nan har zuwa dare tana magana, man saraftu, wallahi ni ba zan tafi ba. Yace hatta ta qadi hajataha, har sai ta gama biyan bukatanta, matsalolinta mun tattauna. Ce in za a kai dare, sai ce wallahi ba inda zan je. A wata ruwaya ya ce sai dai in je in sallah in ƙara dawowa, amma ba inda zan je. Kun gane ko? Mahallin shahid, Sayyidina Umar ya ce Allah ya ji kukan ta min fawqi sab'i samawati, daga saman saman bakwai. Allah ya ƙara mata yadda. Sannan wata ruwaya kuma daban wanda ita ma tana da alaƙa da wannan, Ummu Salama matar Annabi alaihi salatu wassalam ta ce dangane da Arrahamanu alal arshi stawa, cewa Ubangiji ya daidaita kan al'arshi. Alkaifu ghairu maqul, ta ce kaif ɗin nan ghairu maqul, yaya Allah ya daidaita ba wanda ya sani, ba kai saka ce ga yanda yake ba. Sai ta ce wal istiwa'u ghairu majhul, amma ya daidaita wannan ba abu ne da za a jahilce shi, mun yi imani tabbas haka ne, Allah na kan al'arshi, amma ba mu sanya yake ba, saboda mai laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, babu abin da ya kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Ummu Salama ta ce wal iqraru bihi wajib, kuma ka tabbatar Allah na kan al'arshi wajibi ne, dole ka yadda. Sai ta ce wal juhudu bihi kufrun, jayayya da wannan maganar kuma kafirci ne, na iya kai mutum zuwa ga kafirci, in ji Ummu Salama mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin matayen Annabi alaihi salatu wasalam, Ga abin da ta faɗa. Imamu Zahabi ya ambaci wannan magana a cikin littafin shi mai suna Al'uluhu lil Aliyyil Ghaffar. Allah ƙara Zahabi ainihin lafiya. Haka nan ya kawo maganar Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara mishi yadda, ɗaya daga cikin manya-manyan alaramomin sahabbai. Ƙale ce al'arshu fawqal ma'i, al'arshi yana kan ruwa, wa kana arshuhu alal ma'i. Sai ce wallahu fawqal arshi, Allah kuma yana kan al'arshi. In ji shi Abdullahi dan Mas'ud, sai ce la yakhfa alayhi shay'un min a'malikum, ba abin da zai koyi wa Allah daga cikin ayyukan. Allah yana jin ku, yana ganin ku, yana tare da ku da ilimin shi a duk inda kuke. Abin da ke cikin ƙarƙashin ƙasa ma bai koyi wa Allah ba. Ina fata an gane. Shi yasa ya ce idan ka ce Allah na ko ina, to Allah na masallaci, yana islamiyya, yana jami'a, yana gidan giya, yana gidan karuwai, na hankali ba zai da wannan abun ba. Amma da jin shi da ganin shi da ilimin shi yana ko ina. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai, wannan magana Imamu Zahabi ya ruwaito wannan magana, haka nan Imamu Lalaka'i ya ruwaito wannan magana, akwai Ibn al-Munzir, Imamu Tabarani cikin al-Awsat, haka Imamu al-Baihaqi, haka Ibn Abdul Barr, duk Allah musu rahama. To ɗaya daga cikin sahabbai, Abdullahi bin Rawaha. Abdullahi bin Rawaha yana cikin mawaƙan sahabbai masu yi wa annabi baiti irin su Hassan ibn Sabit. To shi ƙarƙashin wannan abun shi rera baiti mai don tabbatar da Allah na sama. An gane ko? Shi da ya zo ba ma wajewa ne, bari ya rera muku baiti don kusan Allah na sama. Sai yake cewa a cikin baitin shi, shahidtu bi anna wa'adallahi haqqun wa anna an-nara mathawal kafirina wa anna al-arsha fawqa al-ma'i tafin. Sai ce wa fawqa al-arshi rabbul alamin. Yace wa tahmiluhu mala'ikatun kiramun mala'ikatul ilahi muqarrabina. Yace wai a cikin baitin sai ce shahidtu, na shaida, na gaskata, bi anna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, Allah ba zai saba alƙawari ba, wa annan nara masawal kafirina, wuta ita ce makoman kafirai. Yace wa annal arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-arshi rabbul alamin. Yace al'arshin Ubangiji yana kan ruwa kamar yadda Qur'ani ba mu labari. Tafin yana kan ruwa ya kuma kewaye ruwa. Sai ce to fawqa al'arshi rabbul alamin, akan al'arshin kuma akwai ubangijin talikai subhanahu wa ta'ala. Yana wurin ya yake babu wanda ya sani. Shi yasa wani malami da aka tambaye shi Allah na kan al'arshi, ya ce eh, ya yake? Ce to ga min yadda kamannin shi yake, ni ma sai na gaya maka yadda yake. Haka shikenan ya huta. Laysa kamislihi shay'un. Idan Allah ya ce kaza ka sallama, yaya abun yake ban sani ba, amma imani da abun wajibi ne. Kun fahimci wannan abun da kyau? To bari mu kawo maganan kaɗan daga cikin kuma tabi'ai almajiran sahabbai, sai mu rufe kuma da maganganu a a'immatul arba'a na mazhaba, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i. Akwai ɗaya daga cikin tabi'ai Masruq, ya ce idza haddatha annahu kana idza haddasa an Aisha, idan yana ba da labari dangane da Nana Aisha, kala sai ce haddathatni al-mubarra'atu, wannan wanda Allah ya wanke ta ita ta bani labari, as-siddiqatu bintu Siddiq, mai gaskiya yar mai gaskiya. Ita mai gaskiya babanta Abubakar as-Siddiq. An gane ko? Shi kadai a sahabbai yake da wannan matsayi, babu wanda ya samu matsayin as-Siddiq in ba Abubakar ba. Allah ya kira shi da suna as-Siddiq, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi. Ja'a bis-sidqi wanzan Allah kenan, wa saddaqa bihi Abubakar as-Siddiq. Ina fata an gane, kamar da na kawo muku wancan baiti na Al-Busiri da ce fasidiqu fil gari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min arimi. As-siddiqu, as-siddiqatu bintu Siddiq ta bani labari, ya ce habibatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wacce take abun kaunan manzan Allah a cikin matan duniya kaf, da Khadija da Aisha da Fatima, annabi na son su fiye da kowa, ba wanda yake so kamar waɗannan, kowa sai dai ta biyu bayan su, yasa ake ce mata habibatu rasulillahi. To sai yake cewa almubarra'atu min fawqi sab'a samawati, wanda aka kuɓutar da ita daga saman saman bakwai.
Kaga Allah kenan. To sannan akwai ɗaya daga cikin manyan manyan tabi'ai, Malik ibn Dinar, Allah ƙara masa yadda, yakan ce da mutanen shi, ɗaliban shi, khudhu fa yaqra'u, kaman ku karɓa daga gare ni, sai karanta musu Qur'ani. Ya ce da su, isma'u, ku ji, ila qawli sadiqi, maganan mai gaskiya, min fawqi arshihi, daga saman al'arshin shi. Kaga wannan tabi'ai kenan, wannan su ne almajiran ainihin sahabbai. Akwai Muqatil ibn Hayyan, ya roto daga Dhahak, ya ce ma yakunu min najwa salasati illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Sai ya ce me? Wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum. Sai ce ai Allah na tare da su bi ilmihi, da ilmi shi, in ji Dhahak daga cikin manyan-manyan tabi'ai. Ina ga zan tsallaka kai tsaye zuwa ga ainihin a'immatul arba'a. Abu Hanifa, Allah ƙara masa yadda, yake cewa aka tambaye shi, aka ce me zaka ce game da mutumin da ya ce shi ba bai sani ba Allah yana sama ko yana ƙasa? Sai ce faƙar kafara, wannan kafiri ne, in ji Abu Hanifa. An gane ko? Ce dan yana ƙaryata Qur'ani. Qur'ani Allah ya ce ar-rahmanu 'alal arshi stawa, Allah na kan al'arshin shi. Yace thumma stawa 'alal arshi, ya ta mimitawa har aurare guda bakwai irin waɗannan istiwayi din. Imamu na Malik, Allah ƙara masa da Imamu Darul Hijra, babanmu na mazhaban Malikiya kenan. Wani ya tambaye shi a cikin masallaci, ya ce me za ka ce dangane da faɗin Allah Maɗaukakin sarki arrahamanu alal arshi stawa, wai Allah yana sama, yana kan al'arshi? Ƙala, sai Malik ya ce alkaifu gairu maqul, yaya Allah yake wannan babu wanda ya sani, wal istiwa'u ghairu majhul, amma mu ce Allah na kan al'arshi wannan abu ne da kowa ya yarda haka, ba abu ne da za a jahilce shi ba. Sai ce wal imanu bihi wajib, imani da hakan kuma wajibi ne, dole ka yadda Allah yana kan al'arshin shi. Sai ce wasu'alu anhu bid'atun, ka tambayi kuma ya yake ma wannan bid'a ne, bai halatta ka tambaya ba. Sai ce araka rajulu su'in, kai ɗin nan mutumin banza ne. Wanda ya tambaya haka Malik ya ce da shi, ya ce akhrijuhu anni, ku fidda shi daga masallacin, dan agaji ko waje da shi ko hizba. An gane ko? Saboda su magabata ire-iren waɗannan tambaya ma ba sa so a musu akai. Abu ne da ke bukatan kai imani ka sallama, kar ka dinga tambayan to ya akai ya akai, zaka halaka. Sharrin shaidan ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai Muhammad bin Idris Shafi'i, Allah ƙara masa rahama. Imamu Shafi'i, kamar yadda ainihin aka ruwaito Alhafiz Al-Maqdisi ya kawo cikin littafin shi, Imamu Shafi'i ya ce waɗanda ya sani ya yadda da su da addininsu da iliminsu, ya ce irin su Imamu na Malik, ya ce irin su Sufyan bin Uyayna, ya ce da waɗansu daga cikin malaman tabi'ai, ya ce dukkansu suna ikirari da cewa Allah shi kaɗai cancanta abota mishi. Manzan Allah Annabi Muhammad Allah ne ya aiko shi alaihi salatu wassalam. Ya ce wa anna Allah ala arshihi fi sama'i, ya ce Allah kuma yana kan al'arshin shi a saman saman shi, in ji Imamu Shafi'i. Abu na ƙarshe, Imamu Ahmad ɗan Hanbal, ɗan shi ya tambaye shi, Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, ya ce na tambayi babana, na ce ga wasu mutane suna cewa lamma kallama Allahu Musa lam yatakallam bi sautin, a lokacin da Allah ya magana da Annabi Musa wa Annabi Musa bai ji sauti ba. Ya ce faƙala abi, sai babana ya ce da ni bal takallama bi sautin, Allah ya magana da sauti. Ya ce wa hazihil ahadisu, waɗannan hadisan turwa kama ja'at, a ruwaito su yadda suka zo, a tsallake a wuce, ba a bincike. Abin da ake buƙata kawai kai imani da su. Shi yasa in baka yarda da irin waɗannan ba sai ka ce wuta da aljanna ma ƙarya ne, azaban kabari ma ƙarya ne. To ire-iren waɗannan imani kawai suke buƙata. Sannan sai yake cewa sai na tambaye shi ga waɗansu mutane kuma suna inkarin cewa Allah baya kan al'arshin shi. Ya ce mu kan mun yi imani da cewa Allah yana kan al'arshi, amma ba ma tambayin ya yake. Abu na ƙarshe sai mu je cikin littafi na fikihun Malikiya wanda yake ɗaya daga cikin mafiya girma da muke da su, littafin Risala. Duk ɗan Malikiya ya san Risala, kowane irin ta'ifa kake, kai Ahlus sunna ne, Kai ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne ko Ƙadiriya ne ko ɗan Muhammadiyya ne, za ku yi Muhammadiyya wanda su ba ruwansu da kowanne. Ina fata an gane. A sha'ira ai ba ƙungiya ba ne ba. Ka san a sha'ira in ana maganar sun ɗariƙa, a sha'ira ba ta ciki. A sha'ira suna cikin zumratu ahli sunnati, su ba cikin ɗariƙu suke ba. A taƙaice sai yake cewa mai risala shine Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Ka tambayi duk malamin zaure ka ce nuna maka wurin da zan faɗa yanzu, akwai shi a risala ko babu? Duk malamin zaure ya san wannan maganar da zan yi yanzu. To ga abin da mai risala yake cewa, ya ce inna Allaha fawqa arshihi almajid bi zatihi. Yace Allah da zatinsa yana kan al'arshin shi mai girma. Sai ce wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, amma yana ko ina da ilimin shi. Duk wani malamin zaure da ka sani wanda ake zuwa durƙusa a buɗe littafi a ja su fassara, to ka tambaye shi wannan magana, in Allah da zai nuna maka ita. Ina fata an gane. Kowane irin malami ne a kowane gari kuma yake. Yace inna Allaha fawqa arshihi al-majid bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, yana kuma ko ina da ainihin ilimin shi. To waɗannan maganganun fa ina ga kaɗan ne daga cikin maganganu masu tarin yawa wanda na rubuto su a yanzu, a ɗazu da yamma, ko rabi ban karanta ba. Wallah ko rabi. Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce akan wannan matsalan ya tara hujjoji sama da guda 1000. Ce sama da 1000. Yanzu ko 20 ba mu karanta ba. Yace ɗaya daga cikin hujjoji, duk wani inna anzalnahu da wa anzalna da wa nazzalna ya nuna Allah yana sama. Ƙwayar wani Qur'ani suna da yawa. In ji Ibn Qayyim al-Jawziya a taƙaice da ar-rahmanu alal arshi sawa. Ubangijin rahama, Allahumma amin, ya daidaita kan al'arshi. Wanda ita ce aqidan annabi da sahabban shi da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, ita ce aqidar duk musulman duniya gaba ɗaya, sai dai wanda ya khalafa ima ko da rashin sani ko kuma da son zuciya. An fahimci wannan abin da kyau? Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi sawa, sai me kuma?
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Allah ya ce lahu ma fis samawati, na Allah ne duk abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da duk abin da ke cikin ƙasai. Duk abin da ke cikin sama da duk abin da ke cikin ƙasa mallakan Allah ne. Babu wanda ke mallakan su in ba Allah ba. Ko ka ki ko ka so na Allah ne, ka sallama ko baka sallama ba na Allah ne. Sai ce wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su na mutane da aljanu da tsirrai da bishiyoyi da dabbobi da komai, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Har yau halittun da ke ban ƙasa ba a san yawansu ba, balle abin da ke cikin ruwa. To Allah ya ce lahu, nashi ne, ma fi samawati, duk abin da ke cikin sama, wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, wa ma tahta thara, da abin da kuma ke ƙarƙashin wannan ƙasar da muke takawa. Wa ya san abin da ke cikin ƙasa? Babu. Har yau iya tonon da za a yi mai zurfi mita nawa ake kaiwa? Wa zai gaya min a nan? Ba ku sani ba. Iya tafiya da ɗan adam ya a ƙarƙashin ƙasa ya tona mita nawa aka yi? Ba da ɗauki ɗaya na biliyan ɗin tafiya zuwa ƙasa ba. 1% na biliyan na tafiya ba ɗauka ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? To Allah shi ya san abin da ke ƙarshen ƙasan gaba ɗaya. Shi yasa ce lahu, nashi ne. Yasa idan ka zo kana ta rigima akan duniyan nan, wani faɗan ƙwayan zarra aka baka. Ƙwayan zarra ne a cikin abin da ke duniyan ma, ita karan kanta. To Allah ya ce nashi ne abin da ke sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su da abin da ke cikin ƙarƙashin ƙasa. Sai ce wa in tajhar bil qawli, idan kun bayyana magana, fa innahu ya'lamu sirra, tabbas shi Allah ya san abin da kuka ɓoye, wa akhfa, da abin da ya ɓoye. Wato ana abin da Allah ke son nuna mana shine, yasa a cikin ainihin suratul ra'di ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi Wa man hum mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Cewa sawa'un minkum, duk ɗaya ne a wurin Allah fa, man asara alqaula, wanda ya ɓoye magana, wa man jahara bihi, da wanda ya bayyana. Ka yi magana ka ɗaga murya, ka yi ta ƙasa ƙasa, ka yi ta a zuciya, a wurin Allah ba su da bambanci. Ɗan adam ne suke da bambanci a wurin shi, ce ɗan ɗaga murya ba na jin ka, shi Allah ba haka ba ne ba. Ke sa ma Allah za a kira shi ba a ɗaga murya, sai a ce a ƙasa da murya. Ke sa a wurin ibada wuri biyu ne ake ɗaga murya, da kiran sallah da me kuma? Na huɗu ba? Talbiya, labbaik Allahumma labbaik. Su ne kusan da ake so a ɗaga murya sosai, amma duk sauran ibadu ba a so a ɗaga murya. To shine ce Allah duk ɗaya ne a wurin shi, ya san abin da kuka bayyana, ya san abin da kuka ɓoye. Ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah shi kaɗai cancanta a bauta mishi, shine ilahun da ba shi da abokin tarayya. La ilaha wannan korewa ne, illallahu shine tabbatarwa. An gane ko? Waɗannan ababe guda biyu su ne tauhidi. La ilaha ka kore duk wani ibada gaba ɗaya, sai ka ce illallahu. To la idan ta zo nahiya, a ta zo nafiya, ta kasu kashi biyu. Akwai bambanci tsakanin la ahada fil baiti da la ahadun fil baiti, da la rajulun fil baiti da la rajula fil baiti. Bari in bambanta muku su. Malam su masara minti 2 ko? To idan na ce da kai la rajulun fil baiti, me fasarar shi da Hausa? Shine babu mutum a cikin gida. Abinda nake nufi babu mutum ɗaya sai dai mutane biyu ko uku. Amma na ce la rajula fil baiti, babu kowa a cikin gida. Kun gane bambancin? Shine bambancin a kawo rufu'a da a kawo fataha, da damma da fataha. Wannan yana nuna cewa akwai mutane da yawa, ba mutum ɗaya ba ne ba. Amma ce la rajula shine babu kowa. To shi sa la ilaha ba la ilahu ba. Kun gane ko ya fita ko?
Gaskiya ne.
La ilaha babu kowane irin abun bauta illallahu, sai Allah shi kaɗai. To shi ce la ilaha illa huwa, ba abun bauta da gaskiya sai shi. Waye kenan? Allahu din da ya faɗa a baya. Tunda ya ce Allahu, to ba sai ya maimaita maka, ya ce huwa, ai huwa Allahu. Ya ce lahul asma'ul husna, kuma shi yake da sunaye mafiya kyau, fada'uhu biha, ku roƙe shi da su. Yasa sunayen Allah kowanne ka ɗauka kai tawassuli da shi kan bukatanka, Allah sai biya maka. Idan kana neman ɗaukaka, sai ka kira shi da sunan ɗaukaka. In kana neman wadata, kira shi da sunan wadata. Alghaniyu, ya ghaniyu, ya mai wadata, aghnini, ka wadata ni. Ya razzaqu, dan Najeriya kenan ko? Ya razzaqu, ya mai azurtawa, urzukuni, ka azurta ni. Ya gafuru ko ya gaffaru, ya mai yawan gafara, ighfirli, ka gafarta ni. Yasa ce walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Shi yasa ce lahul asma'u al-husna, shine ke da sunaye mafiya kyau wanda ba a tarayya da shi a cikin su. Ina ga wannan gaban za mu tsaya saboda babu lokaci, kuma suna buƙatar ƙarin bayani. Za mu ɗan yi ƙarin bayani kaɗan sai mu shiga cikin kisan Annabi Musa gobe da ainihin shugaban kafirai Fir'auna, in Allah ya kai mu. Abin da mu karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah mana afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.